Ya zan mun samu ibadar da za mu cimma waɗancan. Don kaga yanzu misali wanda an ba shekara 1000 ga rayuwa ta duniya, kullun shi raya dare, kullun shi raya dare, kullun shi raya dare, ya shekara 1000 yana raya dare, ya rasu. Kai kuma in ka samu Lailatul Qadari ta shekara 15 kana cin mai. Dan duk Lailatul Qadari misali a ce tana da shekara 84. In ka buga shekara 84 Lailatul Qadari dubu, a ce ka samu kowace shekara ka samu ka raya daren Lailatul Qadari. In ka samu Lailatul Qadari kusan ka samu shekara 1680. Wanda ya shekara 1680. Kai in ka samu Lailatul Qadari to duk shekara ka bi da ranta har in ka raya wa'annan da ran da aka mutum da cikin wata ce. Ka ga duk shekara in ka samu dare na biyar kan raya, wata shekara ka samu dare na biyar kan raya, wata shekara ka samu dare na biyar kan raya, duk ka samu shekara 20 kana raya dare biyar, ka kai ga lada wadda ta ita wanda ya yi wani shekara 1700 da 680. Ka yi shi lada don haihuwar Allah ce ta yi alheri min alfi shahri daga wanda ya wata 1000 shi na raya dare. Mutum shi wata 1000 kullum bai kwana yana raya dare, to in ka samu sa'a kan raya dare ne da guda, to ka yi shi lada. Sai Allah ya ƙara faɗin darajar wannan dare, ya ce tanazzalul mala'ikatu wa ruhu fiha. Mala'ikun Allah suna sauka har da mala'ika Jibrilu. An ce mala'ika Jibrilu zai taho ya kira wasu mala'iku na can sama ta bakwai su taho, a taho da can, a taho a sauko har da can zan su ne tsoronta su sauko nan duniya. In sun ka sauko nan duniya, in Allah so zuwa jibi za mu ci gaba da bayani, za mu zo bayanin gaba ɗaya na ne. In sun ka sauko nan duniya sai su ɗora shiga gidaje gidaje. An ce gidan kowa sai mala'ika Jibrilu da sauran mala'ikun da su. Mala'ika Jibrilu ya ce a ɗaya kowa gidan kowa, kowa sai an shiga. Duk wanda akwai ne sai mala'iku sun zo har gida ne sai mai sallama. Allahu akbar. Amma ba ka kai kila ma kana kwana za su tahowa. In sun ka shigo to an ce akwai gidajen da ba su shiga. Akwai gidajen da ba su shiga. Wanda ya yi zina ga azumi kuma ya san bai yi wanka ba, yana cikin janaba, ya yi ka Allah shi kare mu da mugun abu, ya yi mugun sa'a, ya yi mugun rashin sa'a, yana cikin janabar zina, mala'ikun da suka tutu ba su shiga gidan da yake. In ɗan gidan ku ba su shiga gidan. Kaga yawon jama'a da cikin gida. Haka in an ka aje kare cikin gida, mala'iku sun ka ba su shiga. Haka in akwai wani abu makamancin gunki, shi ma mala'ikun nan da Lailatul Qadr ba su shiga. Haka nan in akwai alade cikin gida, shi ma mala'ikun da Lailatul Qadr ba su shiga. Amma duk za su shiga gidan kowa su yi mishi sallama. Sai mala'iku na sama ta ɗaya su ga waɗanda mala'ikun da sun ka sauko, su tashi su tafi su haɗu da su, su ce ni kun ka yi fito ne waɗanda irin mala'iku da masu daraja da sama ta bakwai har ku sauko ƙasa. Sai su ce dare Lailatul Qadr. Sai su ce ni Allah ya tanadar ma al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga wanga dare na Lailatul Qadr. Sai a ce Allah ya yahe ma dukkanin wanda an mumini na ƙwarai, kuma an ba muminai ceto waɗanda ba muminai ba. Cikin dare Lailatul Qadr ba duk za a wanga da ramasa rahama bisa rahama. In sun ka tafi, mala'iku na sama ta ɗaya su bi su, a tayi ta sama ta biyu su tafi, a tayi ta uku har zuwa ga sama ta bakwai. Kai darajar Lailatul Qadr ne sai dai a faɗi wanda aka faɗi. Shi ne Allah ya ce tanazzalul mala'ikatu wa ruhu fiha. Mala'iku za su sauko cikin su har da mala'ika Jibril. Bi izni rabbihim, da izinin ubangijinsu, min kulli amrin, na kowane al'amari. Wasu malamai suka ce dalilin wannan.
Ka samu sa'a ka roƙa shi ke hatta maɗla'il fajr, har alfijir shi ke. Kaga kenan da war haka in ana dibin Lailatul Qadr, da war haka kan kai wani har illa ma sha Allah. Allah ce salamun, aminci hiya, ya tabbatar ma wannan dare, hatta maɗla'il fajr, har alfijir shi ke. Aisha radiyallahu anha an tambaye ta wace addu'a ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ke in ana dibin Lailatul Qadr. Ko ita faɗin ta ta faɗa ta ce, ita ce Allahumma, addu'a da annabi kai dare Lailatul Qadr: Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Sahabbai sun ji daɗi mana. Su da an tambaye su, wato sahabi ya yi kowa wani daɗi, saboda shi annabi a annabi. Mu yanzu ga mu wani kaji ana ta magana ko mafarkin manzo Allah bai taɓa yi ba. Wani ma da yawa akwai mutane da ko mafarkin annabi ba su taɓa ganin annabi ba ko ta kwana. Wanda duk bai taɓa gani ne ba, Allah shi gwada mu. Mu ma da mun ka abin ga Allah shi ƙara gwada mu. Ko ba shi kenan ba? Ka taɓa mafarkin annabi? To kai ta addu'a Allah shi gwada ma shi ko cikin kwana. Awo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko cikin kwana ka gane. Wallahi mallan ka san ka yi sa'a kwana. Ranar ka ka wani kwana, in ka tashi sai sadaka. A sai sadaka. Da ka kwanta don Allah ya gwada ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin kwana, to kai ka ran nan ka yi farin kwana. Ko akwai kwanan da ya daɗi ne? Mallan akwai wani mafarki da ni taɓa yi. Shina cikin mafarkan da har yanzu in zo masallaci shi sai na tuna wurin. Har yanzu wurin ma in na zo sai na zauna wurin nan. Ko wata ran in kwanta wurin. Shauƙin dai nake Allah shi kuma kawo min mafarkin. Ina nan kusan soron nan na tsakiyar masallaci, na ƙara jan tasbaha ta na gincira. Ban san wanda an kai kwana ya ɗauke ba. Ina da tasbaha ina karance karance. Cikin kwanan sai dai ni ga wani bawan Allah ya taho da farar jallabiya sul, farfarin tuwahi masu kyau. Sai dai haka ni kalla cikin kwana ma, sai aka ce min manzon Allah na ni ba ka gani. Wallahi wallahi har yanzu in na zo wurin nan sai na tuno da mafarki, kuma sai na yi farin ciki da wannan abin. Wallahi ni tadda kaina ni kalla. An ka ce ni ba dai ka gani, gashi na abin kuma cikin kwana aka faɗa nawa. Wallahi ni ƙara kallawa, to hasken farin riga ce da ni tadda kaina haka, sai in kalla in mai ido biyu ga fuska ce. Wallahi mallam wanda kaga ina hitilar ga ta security light. Wallahi sai haske ne ya bayyana ne. Kai, wallahi annabi akwai haske. Ban ma iya misalta ma haske ma. Wallahi manzo Allah haske gare. Hira wanda kaka so. Wallahi ni kalla haka haske ya yawa. Ya kashe ni ido. Kaza an taɓa haka nan lokacin sahabbai. Ran da haske na manzo Allah ya fito, ya bayyana, da ya yi murmushi hasken da ya taso, sai da wasu sahabbai sun riƙe saboda haske. To mallan da ne kalla hasken nan, an ka ce ji ba rai, shi na fa annabi. Cikin kwanawa aka ce mai haka. Ni ƙara kallawa hasken ga ya ƙara kashe mai ido. Sai can cikin kwanan ni ce to na saboda zai. Sai ni haka da idanuna. Sai ni ɗan kare in kani ya ne haske. Sai ni haka ne zai ga. Ka gane? Ni kalla. Wallahi ina kallawa. Wani na nan ya biyo ya sa ƙafa ce ta ki dubu. Ni farko da kwanan nan. Na ji takaici da na farko da kwanan. Dan ni wannan kwanan kaga iri ne na ganin ko da can an kauce lahira shi ke. Kwana kan yayi daɗi. To har yau in ni zo wurin nan, masallaci shi, har yau in ni zo daidai wurin nan, sai na ɗora tunanin wani, sai na kwanta wurin ma. Kullum dibin nika in na kwanta wurin, da kwana ya ɗauka in kowa Rasuwa na sai ka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai sun ce in kana yin ta, za ka yi mafarki annabi ran da ka yi ta. In ba ka yi mafarki ne ran nan ba, za ka yi mafarki ne cikin satin nan. In ba ka yi mafarki ne cikin satin nan ba, za ka yi mafarki ne cikin watan nan. In ba ka yi mafarki ne cikin watan nan ba, za ka yi mafarki ne wannan shekarar. In ba ka yi mafarki ne wannan shekarar